Ta'aziyya ta rashin ɗaya daga cikin jigajigai na tahiyyar sunna da aka yi a Afirka baki ɗaya. Ƙwarai da gaske, don duk ƙasar da suke jin Hausa wannan rishi ya shahe su. Na babban malami Dr. Idris Abdulaziz, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mai rahama. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi shahadar shi. Wannan malaman sunna shine irin ƙarshen da suke yi fa. Duk wani malami da ya shahara a yaɗa sunna, wallahi zaka ga ƙarshe mai kyau yake yi. Amma kai ka zo ka bincika ya ƙarshen su o'o yake. Kana ma jin labarin mutuwar tasu? A? To wannan shine alheri na yaɗa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adadin mutane, bin san adadin mutanen da suka yi kuka ba wanda ba su taɓa ganin shi ba. Ko ɗazu na ji wani malami a Nijar yana cewa shi bai san mutuwar wani malami da ta sa shi kuka ba in ba Malam Idris ba. Yace bai san shi ba kuma bai taɓa ganin shi ba. Saboda mi? Ƙauna na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma muna ma dokta wannan ƙaunan ne wallahi ba saboda komi ba, saboda ai ba ma ƙasar mu guda ba, tunda demokarasi ta raba mu, Allah ƙara ebe ma demokarasi albarka. Ai ta raba mu, ko ba haka nan ba ne ba? Amma kaga saboda mu musulmi ne, Ahlus sunna ne, mun zub da hawaye ƙwarai saboda rishin shi. Saboda mi? Yadda yake tsaye ma sunnan manzon Allah hidima sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tun duniya kam dokta ya samu nashi sakamako daga wurin mutane. Dan duk wanda zai daga baki zaka ji yana yaban shi, har da mamakiyan nashi. Kuma duk waɗanka da shi ka san mutum ne wanda yake tsaye kan sunna. Ta ce wani usulubi ya rage naka can, ba dai an fahimci saƙon da yake son isarwa. A kuma wannan mutanen namu in ba usulubin dokta ba wanda yake daidai da su. Irin usulubin nashi ne yasa aka gane ma'anar gaskiya, yake heƙe ta yadda kowa ke ganewa. Har ya kai inda a cikin da'awa mu dai nan wurin shine kawai yake iya tunkarar gaskiya ya hushe ta kowa ke kanta. Ko ba haka nan ba ne ba? Shi da'awar tashi bata bar wani dan izala, dan izala, dan kaza, dan a'a, shi kawai gaskiya yake magana. Wallahi in mu yi makan ma'adalci, akwai abubuwa da yawa na sunna wanda gare shi ma aka fara jin su. Ko ba haka nan ba ne ba? Sauran in ma sun zo gayi zaka ga suna ta kwane-kwane, inda suke shiga ba nan suke hita ba. Ko ba haka nan ba? Duk dan kar su saba masu wane, kar su saba masu wane. Ƙarshe dai miye kake gudu? A zage ka ko a kashe ka ko? A? Shi ne kake gudu ko? To dokta yayi. Kuma duk an mai wannan. Ƙarshe sai da ya hito ce kai shi wadda sharaɗin mutuwa ya cika su. Don haka yanzu ba wata gaskiya da zai gani kowa yake yin ta, kuma ko matsayin shi ya kasa gaya mishi ita. Allahu akbar. To Allah ya ji kanshi. Kuma bayan da ya bari muna adda Allah subhanahu wata'ala ya kula da ita. Kuma ƴan bid'a da kuke jin daɗi, ai yanzu ina tsoron wanda zai tasowa sai ai Dr. Idris Zahi. Haka ne, su ɗahir wacce kuka yi ta faɗa da Gumi ko? Da Gumi ya tafi su Jafar suka taso kuka ce ashe kwanda shi. Su Albani kuka ce ashe kwanda masu gumin, aka ce ashe kai kwanda ma Malam Jafar shi yana ɗan sassautawa, shi Albani wa'azin nashi ba daɗi ba hikima, garo garo yake ganin gaskiya ko? Sai da Albani ya tafi kuma Dr. Idris ya zo aka ce ba usulubi. A? To masu usulubi yanzu an bar muku ku yi naku. Ko ba haka nan ba ne ba? Ku zo ku yi usulubin naku yadda al'umma za su gane sunna. Kai yanzu ka kalla yadda ta dalilin bawa annan na al'umma suka fahimci sunna ko? Shi ne ya fara wannan magana, kashi ya yi maulidi. Ko? Kai yanzu ai har daga cikin Ahlus sunna wasu sun yi tsegumi kan magana ko? Kuma duk tsiyarka a zo a zamna. Ka zo ka nuna muna kashin bai yi maulidin ba. Akwai hadisai da yawa wanda suka yi magana kan shi. Gaya mana hadisi guda ko mai rauni wanda ya magana kan maulidi. Haka maganar da ya yi ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ai da su bari a zamana har su Ahlus sunna da suke kallon bai yi usulubi kanta ba. Wane ne isa ya kare wannan magana? Kuma yana adda Allah ya cika akan wannan, kuma Allah ya taimake shi ya mutu akan wannan. Kai da kai saura kai ta usulubin. Ko ba haka nan ba? Ka ga ya zaka karewa mutanen nan na yanzu, ai ba abin da zaka yi ka biya su. Wallahi usulubin nan na dokta shi a daidai. Muna adda Allah subhanahu wataala ya ƙara azurta mu da ire-iren su wanda za su rinka heƙe gaskiya ko koya take.
Kuma duk yadda za ka ji sai an gai, in ta ma daɗi, in an baka haushi. Haka wa magabata suke. Haka Imamul Bukhari ya ce. Imamul Bukhari ya ce kai in wana in ka karanta abin da ya ma daidai ka ji daɗi, bin yi dan in burge ka ba. Haka in ka ji haushi kuma bin yi ba dan in baka haushi. Sai ƙalubale da ke gare mu. Shi me ƙalubale? Munahici da kwane-kwane, ko ba haka nan ba ne ba, da ke sa ka igayen gaskiya. To kaga ga dokta ya ga gaskiya, kuma gashi ka inda yake zuwa, ka isa ka ce baka zuwa ne? Akwai wanda bai mutuwa cikin mu? A shine ai Malam Dawud ya ce Allah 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 menene, Allah wadaran matsoraci ko da menene mai tsoro da kware da gaske. Haka ya ce lokacin da Malam Albani ya mutu, wani darasi za su ɗauka? Suka ce shine wannan. Malam Albani wace irin gwagwarmaya ce bai yi ba? A amma ƙarshe ai kaga rayuwar ina ta kai. Da hatta Dr. Idris wallahi mu yi tunanin irin wannan mutuwar zai. Irin mutuwar da Albani da Jafar ya ko wallahi mu ita muke yi tunanin dokta yayi. Mu ban ma yi tunanin dokta zai mutu irin haka ba, mun yi tunanin irin mutuwar nan dokta zai. Duk da an sha neman rayuwar tashi, wallahi al'umma mu tashi mu tsaya ma gaskiya. Wanda insha Allah ta'ala za mu yi da lokaci mu zo mu yi karatu na musamman wanda za mu yi mai take da ta'aziyya ga Dr. Idris da kuma riko da gaskiya ba zai sa mutum ya wahala a rayuwa ba. Dr. Mine ne an yi kasan, ko ba haka nan ba ne ba, an yi nema a kashe shi duka an yi hijira ko ka ila haula wala quwwata illa billah. To gwamna kai kuma ga Baucin nan, ko ba haka nan ba, sai ka nade ka sa cikin aljihunka. Da malaman sunan da suke goyon bayanka kan kama shi da cin mutuncin shi, ai gashi ko hatta yanzu ku kalla wannan maganganun shi na ƙarshe kan taron ɗan arme, waye isa ya bashi amsa? Ko ba haka nan ba ne ba? Akwai taron ɗan arme? Babu shi. Ko amma wannan karatu ai ba a gane shi, ko ba haka nan ba ne ba? A mutanen mu za su ce a malam ka bari hammi, ko ba ka bari ka ce ta yanzu ba taron ɗan arme. Ya ce in kuma akwai a zuwa buɗe a karanto. To Allah ya sa mu yi kyakkyawar ƙarshe. Eh, kuma muna addu'a yadda malam ya cika da kalmar shahada, mu ma Allah ka kashe mu muna masu furta kalmar shahada a baki da kuma a zuci mu yi imani da wannan. Eh, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ji kan manya-manyan malamai wanda suka gabaci ɗauta irin wannan da'awa, ko ba haka nan ba? Eh, Allah subhanahu wata'ala ya sama abin da suka bari albarka, mu kuma da muka yi saura Allah ya kyautata namu ƙarshe. Muna addu'a mu ma Allah ya kashe mu kan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wanda kuma bai fata can Allah subhanahu wataala ya hada shi da abin da yake fata. Abin da muka karanta ne daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya, ya raba mu da kumiya duniya da lahira, ya ji kan uwayenmu wanda suka rasu da malumanmu da sauran uwa musulmi baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya zauna da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.